Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Jiya mun kawo muku shiri na musamman game da neman da ko mu ce buƙatar da wani ɗaya daga cikin lauyoyi na Najeriya ya bajuro da ita, yana mai neman wato hukumar Hisba, hukumar 'yan sanda su yi gaggauta ɗaukar mataki akan mawaƙin nan mai suna Ado Gwanja game da waƙoƙin batsa da fitsara da yake yaɗawa, yana mai kira da cewar, ko in ce yana mai jan kunne ko sanya sharaɗin cewar in dai ba a gaggauta ɗaukar mataki ba zai shigar da batun kotu. Wannan magana da wannan lauya ya yi ta ja hankalin mutane sosai, domin kawo yanzu an sami a ɓangarori da dama suna jefa tofa albarkacin bakinsu. Malaman addini wasu sun fara magana, 'yan jaridu na magana, su kansu 'yan fina-finai suna magana, har sai da ta kai shi kansa wannan mawaƙi da ake magana a kansa ya fito ya magana, duk da yake na san ya yi magana ne bisa tuntuɓarsa da manema labarai suka yi, inda ya nuna cewa kamar wannan kawai ƙoƙarin hana shi cin abinci ne, kamar da kuka san al'adarsu ce a kullum. Duk lokacin da suke wata kwaɓa ko suke wani abu, in aka yi ƙoƙarin hana su wannan ɓannar, farko hujjarsu ba ta wuce al'adar hanyar cin abincin su ce. Ba su fara tambayar kansu ba tun farko ma kafin su fara, shin Allah ya yarda da wannan abin? Me hukuncin wannan abin? Ya kamata mutane su gane ba dukkan abin da kake ɗauka a abinci ba ne yake zama halal a wajen Ubangiji. Ka sani cewa mai cin mushe da mai cin naman alade suna kiransu da suna abinci ne. Shin idan ka ɗauki abu a matsayin hanyar cin abincin ka sai ya kuɓutar da wannan abin? Wajibi sai an koma me shari'a ta tanada game da wannan abu. Kamar yadda suke kafa hujja a kan ɓannarsu su ce an hana su cin abinci, haka kuma ma wato ko waɗanda suke ta'addanci masu fashi da makami su ma duk hanyar cin abinci ce a wajen su. Da haka ya kamata mutane su gane. Haka kuma ma daga cikin abubuwan da muka tattauna muka kawo muku a jiya shine wato ko yunƙurin kama Safara'u da ko mu ce wani mutum mai suna 442, wanda shi ma dai hukuma take ƙoƙarin yi bisa faɗakarwa da ta samu daga mutane. A satin da ya gabata Sheikh Rabi'u Umar Musa Rijiyar Lemo ya ja hankalin hukuma da ta gaggauta ɗaukar mataki akan saboda suna yaɗa waƙoƙin iskanci da batsa. Daga bisani Datta Salafi ya rubutu a kai. A kwatsam abin da ya biyo baya wanda ake kishin kishin ɗin ma sun tsere daga jihar Kano a halin da ake ciki, duk da yake shi Datti ya karyata hakan. Duka waɗannan shirye-shirye mun kawo muku su a jiya. Tun a jiya na saurari wani shiri da Nasiru Salisu Zango yayi game da waɗannan al'amura, musamman abin da ya shafi Ado Gwanja, inda ya zanta da shi Gwanja, Gwanja, Gwanja ake cewa. To kuma ma a yau na ci karo da wani sabon shirin wanda Nasiru Salisu Zango a DW, inda ya zanta da duka ɓangarori biyun, shi Gwanja da wannan bawan Allah, wannan lauya da yake ƙoƙarin gurfanar da shi a kotu, tare da jan ta bakin masana a fannin shari'a, inda barista Abba Hikima ya zanta, aka zanta da shi, ya faɗi menene matsayin shari'a game da wannan batun.
Bayana na yi mini ciwo, kamar wani ɗan abu na mini yawo sosa sosa.
Wannan ita ce sabuwar waƙar Ado Gwanja mai lakabin Chess, wacce ita ce abokiyar tagwaitakar wacce ta gabace ta mai lakabin War. Waƙoƙi ne masu jan hankali da ake ganin su ne ma za su farfaɗo da hasken tauraron mawaƙin Ado Gwanja, wanda ake ganin kwana biyu ya ɗan yi sanyi. Sai dai kuma matakin da wani lauya mai suna Barista Badamasi Gandu ya yi na barazanar kawo tarnaƙi wajen fitar waƙar, bayan da lauyan mai zaman kansa ya yi barazanar gurfanar da gwamnan Kano da hukumar Hizba a gaban kuliya, matuƙar ba su taka wa Ado Gwanja burki daga sakin Chess mai lakanin Asosa ba. Har ma lauyan ya bayyana dalilansa na ɗaukar wannan mataki.
So dole ne mu tashi ga baki mu mu kare al'adunmu kyawawa da addininmu da jihar mu ta Kano. Kuma ina kira ga manya-manyan malamai na jihar Kano, a kasancewar wannan a huruminsu ne muka yi kutse, da su mara mana wurin an samu kyakkyawan sauyi game da irin wannan abubuwan da suke faruwa.
To amma a nasa ɓangaren mawaƙi Ado Isa Gwanja ya ce wannan mataki na lauya kazallaha ne, tunda dai bikin magaji ai baya hana na magajiya. Har ma ya ce waƙoƙinsa ba sa ɓata tarbiyya, sai dai idan dama can tarbiyyar bata zauna ba.
Ya yadda ya zaɓi aikin lauya, ni kuma na yadda na zaɓi a sana'ata ta waƙa. A lauya wayansa yake, a waƙa wayona yake. Zai iya kare kansa da lauya na rigima da ni, ni ma zan iya kare kaina da waƙa na rigima da ni. To da ta saba lamba ina ta je? Al'ada dai ba addini ba ce. Sannan kuma mafi akasarin mu sai dai mu ce tarbiyya. Tarbiyya kuma duk inda kaga babu tarbiyya, daga uban da uwar da suke gidan aka rasa ta. Ba wanda zai ma tarbiyya a waje. To waƙa ce za ta gurɓata tarbiyya? Ita Asosa a gidan suwaye ba a ji ta ba. Tun kafin mu a haife mu ake yin Asosa, ba a taba magana ba sai yau.
To ko kundin tsarin mulkin Najeriya ya lamunci wani ya ƙara kan aikin wani, wato abin da shi Gwanja ke zargin ana masa shiga hanci da kudindine? Barista Abba Hikima Fage lauya ne mai zaman kansa a Kano. Ya ce akwai damar hakan, amma akwai sharuɗa da ƙa'idoji.
To dama akwai wajibci akan Hisba da hukumar tace fina-finai da ɗabi'i da ma gwamnatin jihar Kano baki ɗaya ta tabbatar cewa ta yi ta hana yaɗa ɓanna a jihar Kano, kasancewar jihar Kano jiha ce ta shari'a musulunci. Saboda haka duk lokacin da ya zama cewa wani abu na ɓanna zai fita kuma wannan hukumomi ba su ɗauki matakin hana yaɗa wannan ɓanna ba, to yanzu duk wanda yake ganin cewa wannan ɓanna ta fito za ta shafe shi ko iyalinsa, to yana da dama ya je kotu domin ya sa kotu ta tirsasa wa'annan hukumomi su yi ayyukansu. Shine abin da muke kira mandamus ko kuma mandating pronouncements.
Yanzu haka dai hukumar ta ce fina-finai ta jihar Kano ta gayyaci Ado Gwanja, ta ma kuma gayyaci wata matashiyar mawaƙiya mai suna Safiya Yusuf da ake wa lakabi da Safar Safar ta kwana 90, wacce a yanzu waƙoƙinta na gargajiga ke tashi. An kuma gayyace ta ne tare da wani matashin daraktanta wanda ake ganin su tare mai suna Popotu. Har ma shugaban hukumar ta ce fina-finai Ismaila na Abba Afa Kalla ke cewar ba za su zira idanu ana saba lamba ba.
Duk gaba ɗaya sun saki waƙoƙi waɗanda suke batsa, waƙoƙin batsa da kuma rashin ta ido da rashin tarbiyya, wanda tun lokacin da suka saki waɗannan waƙoƙi, ina mai tabbatar maka suka bar wannan jiha ta Kano, wanda yanzu ba a Kano suke ba, sun tafi ma ba ma yanzu sun koma kamar Nijar suna ta abubuwansu. Don haka wannan hukuma ba ta zuba ido ba, matuƙar mutum zai zo ya wani abu da zai taɓa tarbiyyar mutanen wannan jiha, to dole za mu ɗauki mataki.
Yanzu haka dai wannan batu shine ke tayar da ƙura a birnin Kano. Haka kuma lauyan da ke da'awar a dakatar da sakin waƙar ta Gwanja ya kai ziyara hukumar tace fina-finai, yana cewar za su zira idanu don ganin matakin da za su ɗauka. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
Bayana na yi mini ciwo. Kamar wani ɗan abu na mini yawo. Sosa, sosa.
Wannan ita ce sabuwar waƙar Ado Gwanja mai lakabin Chess, wacce ita ce abokiyar tagwaitakar wacce ta gabace ta mai lakabin War. Waƙoƙi ne masu jan hankali da ake ganin su ne ma za su farfaɗo da hasken tauraron mawaƙin Ado Gwanja, wanda ake ganin kwana biyu ya ɗan yi sanyi. Sai dai kuma matakin da wani lauya mai suna Barista Badamasi Gandu ya yi na barazanar kawo tarnaƙi wajen fitar waƙar, bayan da lauyan mai zaman kansa ya yi barazanar gurfanar da gwamnan Kano da hukumar Hizba a gaban kuliya, matuƙar ba su taka wa Ado Gwanja burki daga sakin Ces mai lakanin Asosa ba. Har ma lauyan ya bayyana dalilansa na ɗaukar wannan mataki.
So dole ne mu tashi ga baki mu mu kare al'adunmu kyawawa da addininmu da jihar mu ta Kano. Kuma ina kira ga manya-manyan malamai na jihar Kano, a kasancewar wannan a huruminsu ne muka yi kutse, da su mara mana wurin an samu kyakkyawan sauyi game da irin wannan abubuwan da suke faruwa.
To amma a nasa ɓangaren mawaƙi Ado Isa Gwanja ya ce wannan mataki na lauya kazallaha ne, tunda dai bikin magaji ai baya hana na magajiya. Har ma ya ce waƙoƙinsa ba sa ɓata tarbiyya, sai dai idan dama can tarbiyyar bata zauna ba.
Shi ya yadda ya zaɓi aikin lauya, ni kuma na yadda na zaɓi a sana'ata ta waƙa. A lauya wayansa yake, a waƙa wayona yake. Zai iya kare kansa da lauya na rigima da ni, ni ma zan iya kare kaina da waƙa na rigima da ni. To da ta saba lamba ina ta je? Al'ada dai ba addini ba ce. Sannan kuma mafi akasarin mu sai dai mu ce tarbiyya. Tarbiyya kuma duk inda kaga babu tarbiyya, daga uban da uwar da suke gidan aka rasa ta. Ba wanda zai ma tarbiyya a waje. To waƙa ce za ta gurɓata tarbiyya? Ita Asosa a gidan suwaye ba a ji ta ba. Tun kafin mu a haife mu ake yin Asosa, ba a taba magana ba sai yau.
To ko kundin tsarin mulkin Najeriya ya lamunci wani ya ƙara kan aikin wani, wato abin da shi Gwanja ke zargin ana masa shiga hanci da kudindine? Barista Abba Hikima Fage lauya ne mai zaman kansa a Kano.
Ya ce akwai damar hakan, amma akwai sharuɗa da ƙa'idoji.
To dama akwai wajibci akan Hisba da hukumar tace fina-finai da ɗabi'i da ma gwamnatin jihar Kano baki ɗaya ta tabbatar cewa ta hana yaɗa ɓanna a jihar Kano, kasancewar jihar Kano jiha ce ta shari'a musulunci. Saboda haka duk lokacin da ya zama cewa wani abu na ɓanna zai fita kuma wannan hukumomi ba su ɗauki matakin hana yaɗa wannan ɓanna ba, to yanzu duk wanda yake ganin cewa wannan ɓanna ta fito za ta shafe shi ko iyalinsa, to yana da dama ya je kotu domin ya sa kotu ta tirsasa wa'annan hukumomi su yi ayyukansu. Shine abin da muke kira mandamus ko kuma mandating pronouncements.
Yanzu haka dai hukumar ta ce fina-finai ta jihar Kano ta gayyaci Ado Gwanja, ta ma kuma gayyaci wata matashiyar mawaƙiya mai suna Safiya Yusuf da ake wa lakabi da Safar Safar ta kwana 90, wacce a yanzu waƙoƙinta na gargajiga ke tashi. An kuma gayyace ta ne tare da wani matashin daraktanta wanda ake ganin su tare mai suna Popotu. Har ma shugaban hukumar ta ce fina-finai Ismaila na Abba Afa Kalla ke cewar ba za su zira idanu ana saba lamba ba.
Duk gaba ɗaya sun saki waƙoƙi waɗanda suke batsa, waƙoƙin batsa da kuma rashin ta ido da rashin tarbiyya, wanda tun lokacin da suka saki waɗannan waƙoƙi, ina mai tabbatar maka suka bar wannan jiha ta Kano, wanda yanzu ba a Kano suke ba, sun tafi ma ba ma yanzu sun koma kamar Nijar suna ta abubuwansu. Don haka wannan hukuma ba ta zuba ido ba, matuƙar mutum zai zo ya wani abu da zai taɓa tarbiyyar mutanen wannan jiha, to dole za mu ɗauki mataki.
Yanzu haka dai wannan batu shine ke tayar da ƙura a birnin Kano. Haka kuma lauyan da ke da'awar a dakatar da sakin waƙar ta Gwanja ya kai ziyara hukumar tace fina-finai, yana cewar za su zira idanu don ganin matakin da za su ɗauka. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
To ‘yan uwa, ba zan tsawaita muku ba. A taƙaice game da wannan lamarin, abin da na ambata muku a baya shine abin da dai ya kamata mu mayar da hankali a kai. Dole ne za mu yaƙi da ɓannar da ake yaɗa a cikinmu, domin waɗanda ake lalatawa yaranmu ne masu tasowa. Sa ido akan ɓanna irin wannan yana iya janyo mana fushin Allah. Sannan ga wata tambaya muhimmiya. Idan mai yaɗa ɓanna bai ji tsoron hukuma ba yayin da yake yaɗa ɓannarsa, bai ji tsoron mutane da harshensu da Allah wadansu da duk wani ƙalubale da zai fuskanta ba, kai uwa uba ma bai ji tsoron Ubangiji Subhanahu wata'ala ba, me yasa kai mai hana ɓanna wanda ka san wannan abin ba daidai ba ne kake jin tsoro? Me yasa ba za ka jajirce ba bayan ka san kai kake da gaskiya? Ma'ana idan mabiyin ƙarya ya samu ƙarfin zuciya, a mai gaskiya shi ya fi cancantar ya zama yana da ƙarfin zuciya. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Idan kuna jin wani ciwo in an gwabza ko wani raɗaɗi, su ma suna ji, sun ma fi ku ji. To kaga kenan duk lokacin da za a yi karan batta ƙarfe tsakanin ƙarya da gaskiya, dole ne mai gaskiya ya kula da wannan. Duk wani ƙalubale da kake tunani za ka iya fuskanta daga shaiɗanu da fitsararru waɗanda suke goyon bayan ɓanna, to shi kuma wanda zai yaɗa ɓanna ɗin yana jin tsoron ƙalubalen da zai fuskanta daga ahalin gaskiya. Duk da yake raunin gaskiya a wannan zamanin a fili yake, ƙarya ita take jagoranci. Za ka gane haka in ka fahimci a matsayinka na musulmi irin yadda ko ta ina ake yaƙar musulmai, ta ko ina ake danne musulunci, ta ko ina tsarin addinin musulunci yake baya. Domin in banda ma lalacewa da aka yi a addinance da raunin da musulunci ya samu, yaushe wani zai zo tsakiyar al'ummar musulmai ya riƙa irin wannan, har ma ya fito yana da bakin magana yana ƙoƙarin kare kansa a matsayin yanci. Alhasil ina kwaɗaitar da mu akan lallai ne mu tashi mu yaƙi da irin waɗannan abubuwan, kuma bai kamata mu bar barista ba, kamar da za ku ji yayi kira da yana neman taimakon malamai cikin abin nan. To yana da kyau mu bashi haɗin kai, mu bashi gudunmawa. Malaman addini su shiga cikin wannan batun, yanda ya je in ya kai ƙara kotu ya shigar da ƙara, su suka fi cancantar su shigar, su ma su tashi su ta shigar da kes ɗin kotu har a samu rinjayen jama'a. Dole a daƙilar da wannan ɓanna ɗin. Domin kuwa waɗanda suke saurara waɗannan waƙe-waƙe suke biya 'yan musulmai ne. Rairayin iskancin da ake yi ba za su yiwu ba idan babu waƙoƙi irin waɗannan a cikin mutane. Haka batun waccan yarinya mai suna Safa wacce aka ce an gayyace ta, shi ma muna jinjina ga duk wanda ya taimaka wajen ba da shawara da yaɗa dukkan wata manufa game da wannan, wato kama waɗannan mutane. Kuma ni yanzu na yadda, yanzu na gamsu cewa mutanenmu suna so Najeriya ta gyaru. Yanzu ne aka ɗauko hanyar gyara. Wallahi duk abin da gwamnati take na kashe kuɗaɗe, ɗaukar sojoji da siyan makamai, ai ta fitar da kuɗaɗe ana cewa ana so a samu tsaro, ana so a samu gyara, to ba nan gyaran yake ba, ga inda gyaran yake nan. A yi yaƙi da ɓanna irin wannan wacce take janyo fushin Allah a gani idan Allah bai taimaka mana ba. Shekaru da yawa a ƙasar mu Najeriya, mun san lokacin da Najeriya ba ta da ƙarfin soji, ba ta da wasu makamai na zamani irin wannan. Wala'alla ma 'yan sanda da sojojin bindigogin da suke hannunsu ba na wani kirki ba ne. Wani sojan ma har ya mutu ba zai taɓa zuwa yaƙi ba, ɗan Najeriya ne.
Wani ɗan sandan har ya ritaya wataƙila bai taɓa harba bindigarsa da nufin ya harbi wani mara gaskiya ba, saboda tsantsan zaman lafiya. To a wancan lokacin kaga ba ƙarfin tanadi, menene ya bamu tsaro, menene ya bamu kariya? Shine kiyaye dokar Ubangiji daidai gwargwado. Da zarar mun kiyaye dokar Allah subhanahu wataala, to Allah zai taimaka mana. Ka'idar Allah subhanahu wataala ce, na sha karanta wannan ayar, ba za mu fasa karanta ta ba. Wa daraba cikin suratul Nahl, Allah subhanahu wataala yana cewa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah. Gari ne da Allah ya yalwata su ta ko ina, ga arziki nan, ga yalwa nan, ba su da wata yunwa, ba su da wata kishirwa, ga zaman lafiya, amma suka butulcewa ni'imar Allah suke ta sabo. Me Allah ya ce? Fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Sai Allah ya ɗanɗana musu tufafin yunwa da tsoro sakamakon abin da suke sana'antawa, sakamakon abin da suke aikata. Wannan ita ce ukubar da Allah yake wa al'umma idan ta juya zuwa ga sabon Allah. To amma idan aka gyara, aka samu masu gyara a cikinmu, to Ubangiji subhanahu ta'ala ba zai halakar da mu ba. Wa ma kana Allahu liyuhlikal qura wa ahliha muslihun. Allah ba zai taɓa halaka wata al'umma ba alhalin mutanen ciki suna gyara. In dai an samu masu gyara a cikin al'umma, da gaske ana ta gyaran, to tabbas Ubangiji ba zai halaka al'umma ba. Amma aka rasa masu gyara, masu waƙa da kiɗa na yi, ƴaƴayenmu ƴan mata da zaurawa suna rairaye suna bi, mu kuma mazajen muna bi a gidaddajinmu muna kallo, kowa yana ɓoye-ɓoye da waya, mahukunta suna gani ba su hana ba, to idan fushin Allah ya zo sai ya game kowa da kowa. Wannan aya yana rubuce cikin Alƙur'ani, yana rubuce cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mai gaba da wannan sai maƙiyin gaskiya wanda yake nufin al'umma da sharri. A ƙarshe muna nasiha ga irin su Ado Gwanja, su ji tsoron Allah subhanahu wataala, su sani duk abin da za su samu na kuɗi haram suke ci, ranar gobe alkiyama sai sun amayar da wannan abin da suka ci. Domin Allah bai halatta musu hanyar da suke bi wajen neman abinci ba. Duk jikin da aka ciyar da haram ba zai shiga aljanna ba. Kai waƙa da kiɗa wacce za a yaɗa ɓanna a cikin mutane, sannan kuma ka ciyar da matarka da yaranka, to ka ciyar da su da haram. Allah Ubangiji ka kiyashe mu. Da haka muna ma nasiha, inda wanda ya halatta maka to ya yaudare ka ne, haramun ne, haramun ne, haramun ne. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da shiryar da kai ya kuma sa ka gane gaskiya, ka nemi sana'ar da tafi alkhairi. In kana da wasu sana'o'i ka mai da hankali a kansu, ka rabu da wannan hanyar, ba hanya ce da za ta bulle da kai ba ranar gobe alkiyama. Ya Ubangiji, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, ka yafe mana zanubanmu, ka shirya da zukatanmu, ka zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.